Mita 94.7 Guarantee Radio, hasken al'umma. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, sannan mu da ƙara kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin labarin wasanni. Shirin labarin wasanni da muke kawo muku batutuwa da suka shafi al'amuran wasanni, kama daga matakin gida jihar Kano, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, sai mu tsallaka zuwa mataki na nahiyar Turai. A cikin shirin na wannan rana za mu fara ne da yadda tawagar Najeriya suke ci gaba da haskakawa a gasar cin kofin ƙwallon dawaki da ke gudana yanzu haka a ƙasar wato Azerbaijan ta shekarar 2024. Za mu dawo mataki na wasan tennis kenan, inda hukumar wasan ƙwallon tennis ta ƙasar Sifaniya ta fitar da ɗan wasa Carlos Alcaraz da kuma Rafael Nadal a cikin 'yan wasannin da za su fafata mata a gasar cin kofin Olympic ta shekarar 2024 da birnin Paris ɗin ƙasar Faransa zai karɓi bakunci. Daga matakin gida jihar Kano kuwa, tuni ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barau FC ta tabbatar da shugaban wannan teburi Abubakar Sadiq a matsayin manajan kasuwanci na waccan ƙungiya. Za mu kalli gasar cin kofin Firimiya ta ƙasa Najeriya mai daraja ta biyu, mu kalli yadda ƙungiyoyi guda huɗu da suka samu likafas ta ɗaga gaba inda za su fafata a kaka mai zuwa a gasar mai daraja ta farko ta NPFL a shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. A yanda za mu kalli jerin sakamakon wasannin da aka fafata a gasar Firimiya ta ƙasa Najeriya mai daraja ta farko, wasa mako na 36, har ma yadda za mu kalli yadda teburin ya kasance. Za mu je ga mataki na nahiyar Turai, musamman yadda ake ci gaba da shirye-shiryen fafatawa a gasar cin kofin Euro ta shekarar 2024. A gobe ne dai wasa tsakanin ƙasar Jamus masu masaukin baki da kuma ƙasar Scotland, yayin da idan lokaci ya bamu dama za mu kalli wasannin sada zumunci, yayin da a gaba ta ƙarshe fage ne na zawarcin 'yan wasanni har ma da masu horarwa da ƙungiyoyi duka suke ci gaba da laliba. Idan muka fara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, a wata mai kamawa take shirin gabatar da ɗan wasa Kylian Mbappe. Kowace rana Real Madrid ɗin ta ambata, idan masu sauraro suka biyo mu sannu a hankali za mu bayyana musu. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus kuwa tuni ta tabbatar da ɗaukan mai horarwa Thiago Motta a matsayin sabon wanda zai ci gaba da horar da 'yan wasanninta a kaka mai zuwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kuwa ta tabbatar da cewa da yiwuwar mai horarwa Erik ten Hag shine zai ci gaba da horar da 'yan wasannin a sabuwar kaka. Waɗannan kenan daga fage na zawarcin 'yan wasanni har ma da masu horarwa matsakaita. A daidai wannan lokaci muna tare da ɗan uwa abokin aiki Nura Akrami Taro kuma zai dafa min a mataki na fashin baki. Ni dai sunana Ashiru Rabiu Gidan Tudu da zan jagoranci akalar shirin. Malam Nura, sai a yi sallama da masu sauraro har ma da kallon mu kai tsaye.
To alhamdulillah, masu sauraro da masu kallon mu, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Malam Nura, bari mu fara da labarinmu na farko da yake cewa tawagar 'yan wasannin Najeriya na ci gaba da haskakawa a gasar ƙwallon dawaki mafi girma ta biyu a duniya, wato Chobin Championship shekarar 2024 da ke gudana a ƙasar Azerbaijan. Najeriya dai ta doke Jamus da ci 5-0, sannan ta doke Poland da ci 4-1 a wasannin farko da na biyu da suka fafata. Ƙasashen da suka halarci gasar sun haɗar da ita mai masaukin baƙi ƙasar Turkiya, Malta, Kuwait, Morocco da kuma ƙasar Poland da Jamus da kuma Najeriya. A wannan rana ta Alhamis ne ake sa ran Najeriya za ta yi wasa na gaba da ƙasar Morocco, sai kuma wasanta da Kuwait a gobe Juma'a. An fara gasar ne a ranar Litinin 10 ga watan nan da muke ciki, kuma za a karkare ta a ranar Lahadi 16 ga watan nan na Yuni. A kake kallon Najeriya a fage na wasan ƙwallon dawaki? Ƙasashe ma da suka fito daga nahiyar Turai ta samu nasara a kansu, musamman ƙasar Jamus da ci 5-0, ƙasar Poland da ci 4-1, yayin da a wannan rana Najeriya za ta karɓi, ko in ce za ta fafata da ƙasar Morocco, sai kuma ƙasar wato ina batu akan ƙasar Kuwait a ranar Juma'a 16 ga watan.
To gaskiya abu ne mai kyau. Ni a wajena za a ce kamar laya ta fara kyan rufi a mataki na wasanni gaskiya. A Najeriya a ce a ƙwallon dawaki ma mun tafi muna iya fafatawa a gasar duniya, wani ci gaba ne babba da za a ce an samu, an ji sunanmu. Kuma kullum kiran da muke cewa ko yaya wasanni suke a duniya, a ce ana jin sunan Najeriya a ciki. To ga ƙwallon dawaki wanda ka ga rabon da a ji an ci ga Najeriya tana fafatawa a ƙwallon dawaki an ɗau lokaci mai yawa, amma gashi yanzu har an doke irin su Jamus, wanda waɗannan ƙungiyoyin, musamman ɓangaren su Jamus ɗin nan, a irin waɗannan wasannin za ga su ne 'yan gaba-gaba, amma ga Najeriya tana ƙoƙari ta shigo ciki. To sai dai kai fatan alheri cewa irin wannan wasa a dinga zaƙulo su a hankali a hankali, saboda na farko ɗebo irin wannan.
Ka gane? Ana sako su muna jin Najeriya din. Matasan mu da yawa wasu suna da sha'awa, musamman wanda suke dawakin nan. Wasu suna da sha'awar irin abubuwa. So in ka kirkiro wani da zai samu ya dan kirkiro, ai muna da fili a nan wajen, ka gane? Wannan filin su kuwa. In wani ya dan kirkiro, sai ga matasan nan maimakon kawai zuwa da ake ai ta bautawa doki, ai ta kai shi waye, sai a ce ga wani wasa ma.
Kai ta shara.
Yawwa, to ga wani wasa na ƙwallon dawaki. In ka je ka ɗan yi aikin, sai ka je ka ɗan buga ƙwallon ko da ta awa 2 ce kuma a tashi. Ni na ganin wannan ci gaba ne sosai ƙwarai, kuma da fatan a ce a dinga irin wannan, a bashi mahimmanci ta yadda matasan mu za su karɓe shi, shi ma zai zama abin yi kwana ɗaya biyu ko kuma shekara ɗaya biyu, sai ga an samu aikin da za a yi da irin waɗannan. Duk wannan abu ne a ɓoye da daɗewa Turawa sai riga sun karɓa, amma Najeriya yanzu ne muke shigowa ciki. Na faɗa cewa an daɗe daban da kaji ana maganar Najeriya wai a ƙwallon dawaki, amma yau ga mu a ta duniya ma gaba ɗaya, kuma an doke manyan ƙasashe, ka gane, irin su Poland, irin su Jamus. To abin a duba ne gaskiya. Muna fatan dai gwamnati ta ci gaba da tallafawa waɗannan mutanen in sun je, in ma gwamnati sai ta ɗauke su suka je, in ma kuma wata ƙungiya ce, ka gane, tun da yawanci irin waɗannan wasan za ga akwai wasu ƙungiyoyi Yawwa, da suke wakiltar ƙasar gaba ɗaya.
Sai a ce suna wakiltar ƙasar gaba ɗaya.
So muna fata gwamnati ta shigo irin wannan wasannin, ita ma a ci gaba da damawa da ita.
To ita ma a ci gaba da damawa da ita. Kai tsaye Maryam Jamil Baba ta shigo ɗakin yaɗa shirye-shirye na Guarantee, sai a sallama da masu sauraro.
Masu sauraro, Malam Ashir, Malam Akarami, barkanmu da wannan safiya, fatan za a yi mun afuwa.
Ta, bari mu je ga hukumar wasan tennis ta ƙasar Sifaniya ta tabbatar da cewa zakaran gasar French Open ta shekarar 2024 Carlos Alcaraz da kuma ɗan wasa Rafael Nadal ne za su wakilce ta a gasar cin kofin Olympic ta bana ta ƙasar Paris za ta karɓi bakonci. Gasar Olympic ɗin dai za ta gudana ne kamar yadda muke ta kawowa a wannan teburi daga ranar 27 ga watan Yuni zuwa 4 ga watan Agusta na shekarar nan da muke ciki, yayin da za a gudanar da wasanni daban-daban, ciki kuwa har da wasan tennis ɗin. Carlos Alcaraz ya lashe kofuna guda 21 tun bayan da ya fara wasansa, yayin da kuwa ɗan wasa Rafael Nadal ya lashe kofuna guda 38 a tarihin rayuwarsa. Baya ga waɗancan 'yan wasanni, hukumar ta tabbatar da mai riƙe da mataki na 32 a duniya Alejandro Fokina da kuma Pablo Carreno a matsayin waɗanda su ma za su wakilci ƙasar a matakai daban-daban. Fage na wasannin tennis. A ɗan wasa Rafael Nadal da kayi batu akan wasan tennis, Malam Nura da Maryam, yana ɗaya daga cikin manya. Ga Carlos Alcaraz kwana-kwanan nan ya lashe gasar cin kofin French Open ta shekarar 2023, ban yi kuskure ba, yana kusan mataki na uku a duniya a fage na wasan tennis ɗin. Gashi yana ɗaya daga cikin wanda za su wakilci ƙasar Sifaniya a gasar cin kofin Olympic.
Tabbas idan ka duba ƙoƙarin da wa'annan 'yan wasa, musamman shi kansa Rafael Nadal, kowa ana jin ma sunan an san irin ƙoƙarin da ya taka a wannan fage na wasan tennis. Sannan kuma ƙasarsa ƙasar Sifaniya ta yi ƙoƙari wata wajen ganin cewa tana dan wasan ya shiga cikin jerin waɗanda za su fafata a gasar Olympic da birnin Paris na ƙasar Faransa zai kabanci, domin ɗan wasan zai ba ƙasar Spaniya abubuwan da take buƙata, musamman wajen samun nasara da fiye lashe kyaututtuka a wannan gasar da za a fafata. Fata da buri bai wuce wajen ganin cewa ita wannan ƙasar ta samu wannan wakilci, a ce an samu wani ɗan wasanni da dama makamancinsa, wanda idan aka ce babu irin su dan wasa Rafael, duk da dai su wa'annan ƙasashen sun ci gaba, ba irin mu ba ne ba. Idan yau babu dan wasa, zaka ga suna da ɗan wasa wanda zai iya mai musu gurbin wannan ɗan wasa. Amma kuma idan aka ce kana da kyau, to ka ƙara da wanka. Wannan shine fata da burin, bai wuce zan ce a wannan ɓangaren ba. In kana da kyau, ka ƙara da wanka wajen ganin cewa sun samu nasarar da suke buƙata.
Mu dawo batu na wasan ƙwallon ƙafa. Ba zan ce za mu jira ma a jihar Kano ba, a Guarantee Radio za mu jira kuma teburin wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barau ta tabbatar da naɗin shugaban wannan teburi Abubakar Sadiq a matsayin shugaban sashen kasuwanci a ƙungiyar, sakamakon na ƙungiyar kenan, sakamakon yadda ya taimaka mata wajen bunƙasa tattalin arzikinta har ta kai ma ga samun tikitin fafatawa a gasar cin kofin NL ta Najeriya mai daraja ta biyu. A wata sanarwa da mai magana da yawun ƙungiyar ta FC Barau Ahmad Hamisu Gwale ya bayyana, tuni aka naɗa Sadiq a matsayin manajan kasuwancin ƙungiyar, inda ya fara aikinsa nan take tare da samar da haɗin gwiwa da kamfanoni masu zaman kansu. A cikin wata takardar wacce take tabbatar da naɗin Abubakar Sadiq da shugaban ƙungiyar ta FC Barau Alhaji Ibrahim Canji ya sanya wa hannu, ta tabbatar da naɗa Abubakar Sadiq a matsayin manajan kasuwancin ƙungiyar. Yanzu haka tuni ma 'yan wasanni guda biyu da suka hada da ɗaya daga yake fafatawa ɓangaren gaba da kuma wanda yake fafatawa a mataki na tsakiya za su tsallaka zuwa matakin nahiyar Turai, sakamakon yadda masu fitar da 'yan wasanni suka yi na'am da ƙoƙarinsu, da suka haɗar da Tahir Mamman da kuma Jude Mamman a.
A wasan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Barau ɗin ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Clever Warriors da ci 2-1 a wasan da suka yi na kwaf ɗaya na kusan zagaye na biyun ƙarshe domin hawa gasar nan ta NNL a filin wasa na Buwari a da ke birnin tarayya Abuja a watan jiya. Tuni ƙungiyar ta FC Barau ta samu gurbin shiga gasar cin kofin ƙwallon kafa ta Najeriya mai daraja ta biyu NNL bayan nasarar ta samu a hannun Yoka Crocodile ta jihar Kaduna a bugun da ya kai sai mai tsaron raga da ci 3-2 bayan tashi daga wasa kowace ƙungiya na da ɗaya a Lahadin da ta gabata, Malam Nura.
To, na farko dai gaskiya wannan abin murna ne, abin farin ciki. Ka gane yadda aka samu wannan, kuma mu daga ɓangaren musamman daga nan teburin wasanni, mu abin farin ciki ne a wajen mu gaskiya. Sai dai kamar yadda muke faɗa cewa nasarorin ƙungiyar tana tafiya ne da tsare-tsaren ƙungiyar. Da inda aka ce akwai tsari mai kyau, ka gane, to musamman a harka irin ta ƙwallon ƙafa, in dai akwai tsari mai kyau to nasara za ta biyo baya gaskiya. Mun ga daga lokacin da suka gama bugun daga kai sai mai tsaron gida, taron su na farko abin da suka ce sun fara shirye-shirye, sun fara tarurruka kuma na ya za a tunkari wancan gasa.
Kaga duk wahalar da aka sha a baya an manta da ita.
Ai wannan ta riga ta wuce, an samu abin da ake so, to bari mu kalli gaba. An yi tarurruka, na gaya ma cewa ba a ma fara tarurruka ba. Sun fara a garin Abuja, za su zo nan Kano kuma a ci gaba da wannan tarurruka. Sannan a fito da abubuwa da yawa, Malam Ashiru. Yanzu gashi wannan takardar ta fito, to yanzu akwai abubuwa da yawa kamanta irin su na Jabir wanda dama su suna nan a ciki, ka gane, ai da su aka yi da duk waye.
Bacin irin na su Jabir da aka tabbatar da technical consultant.
Ko shi Abubakar Sadiq, ai kaga yanzu ne takardar ta fito da sa hannu da waye.
A hukumance na.
Ka gani, yau a hukumance, amma kaga gudunmuwar da yake bayarwa din da waye, kai in ka gani ma za ga kamar shi yana cikin mataimakan ƙungiyar ne, saboda jajircewa da gudunmuwar da ake bayarwa, ka gane.
Wanda ga shi laya ta fara kin yan wasa guda biyu zuwa matakin nahiyar Turai, kuma ga shi haɗin gwiwa da kamfanoni masu zaman kansu, duka dai don a bunƙasa tattalin arzikin ƙungiyar.
Yawwa, za ma su tafi, ka gane. Yawwa, to na farko kenan. To yanzu kuma dole zaka ga irin kungiyoyi na magoya baya da waye dai tsarukan su za a zo su ma a tafi da su, ka gane. Sannan abu na biyu shine mun faɗa a nan cewa duk abin da ka gani, tsarin da muke faɗa fa shine ka sanya ƙwarya a gurbinta, shine tsari kawai. An ce menene tsari? Kawai ka sa komai a muhallinsa shine tsari, ma'ana adalci, ka gane. In wannan mai horaswa ne, ba shi a mai horaswarsa. Wannan shugaban ƙungiya ne, ba shi a shugaban kungiyarsa. Wancan kar wani ya shiga aikin wani, ka gane. Kowanne mataki in ka duba a Barau, ka ji ka kalli tun daga shirin, zaka ga kowa ya cancanta a matsayinsa, kuma kowa yana yin aikinsa ba tare da ya shiga wani aikinsa ba. So wannan shine tsari, shine kuma adalci. Shi yasa kuma ƙungiyar zaka raba ta da irin cece kuce da kalubalanta wane ya kalubalanci wane, saboda kowa sai an tace ya cancanta, sannan sai a ce zo ka riƙe wannan kujera, ka gane. Ba wanda Ashir in ka kalla zaka ji shakku cewa wannan zai iya aikin da aka bashi. Kowa sai an tace an duba, sannan sai a dora shi akai. Shi yasa nasara za ta yi ta biyo baya. So wannan abun farin ciki ne. Akwai abubuwa da yawa, amma dai muna masa fatan alheri, kuma yadda muka san cewa zai iya, mun san shi, abin da ya cewa ba sanin shanu ba, harka ce. Kuma gashi ma tun kan takarda ta ma har laya ta fara kyan rufi yadda ka faɗa. To muna masa fatan alheri ƙwarai da gaske. Muna fatan Allah ya kawo nasarori da yawa, a kuma ci gaba da wannan shirye-shiryen wanda za su taimaka, kamar da shi shugaban ƙungiyar gaba ɗaya ma yake cewa baɗi yana so su kawo masa shaidar na buga gasar Premier mai daraja ta ɗaya. So muna fatan an tafi akan irin wannan tsare-tsaren da aka shirya za a yi da wanda aka yi. Muna fata baɗin mu ji Barau kuma a ci za su fafata a Premier.
Maryam, ya kike kallon wannan shugaba namu da kuma wannan matsayi da ya samu ya taka, manajin kasuwanci na ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Barau, a daidai lokacin da take shirye-shiryen fafatawa a gasar cin kofin Premier ta Najeriya mai daraja ta biyu NNL? Jiya dai na tabbata duk da bakwa teburin nan kuna tare da mu yadda muka yi fashin baki, a karo na farko bayan sama da shekaru 10 wata ƙungiya tun da ta zo shekarar ta farko ta iya samun wannan tikitin na fafatawa a gasar cin kofin NNL ɗin. Ban san kallon da kike wannan shugaba namu ba, Abubakar Sadiq, da wannan naɗin da aka bashi.
Wato Malam Ashiru, kallon da na yana da bangarori da dama, domin abu ne wanda yake da faɗi. A duk wani abu wanda za a iya cewa gashi har yau Abubakar Sadiq ya zama wani abu, zan iya cewa yana da alaƙa da Irin ƙoƙarin da yake da jajircewa, domin duk wanda ya san shi ya san shi da ƙoƙari da jajircewa. Malam Ashiru, a tarayyar Najeriya muna fama da matsaloli, musamman kungiyoyi da al'amuran wasanni. To irin su Abubakar Sadiq ya kamata a ce ana aiki tare da su kafaɗa da kafaɗa wajen ganin cewa an samu nasarar da ake buƙata. Yau mu duk wata ƙungiya ana ce mata matasa, irin ƙoƙarin da su Jabir Hassan suke a wannan ƙungiya wajen ganin cewa 'yan wasanni an tallafa musu, ƙarƙashin jagorancin,
Ƙarƙashin jagorancin mai horarwa ta Ibrahim A. Musa Jugunu, tsohon mai horar da Kano Pillars.
wannan haka yake, a tallafa musu wajen ganin cewa an tallafa matasa. Zan iya cewa a duk Kano babu wanda ya kai su ƙoƙari a wannan fagen wajen ganin cewa matasan jihar Kano an sama musu al'amuran da suke buƙata, musamman a fagen wasanni. Kuma suna da kishi, domin ka san idan kana da kishin abu, to abin ya fi tafiya yadda ake buƙata. Kuma an fi so ko a kowane shugabanci idan ana so a kowane jagoranci ka samu wanda yake kishin abu, ba wai wanda kawai yana siyasa ran ko zai samu wani abu a ciki ba. To su wa'annan zan iya cewa kishi ne a ransu, musamman ma idan ka ɗauki ya shi kansa Abubakar Sadiq, muka duba wannan irin wato mukami da aka bashi na shugaban kasuwanci ko kuma mai
Marketing manager a turanci,
a turanci kenan, a wannan tawagar ta ƙungiya ta Barau Maliya. Malam Ashiru, ko a nan muna gani, muna kallon irin ƙoƙarin da shi kansa Abubakar Sadiq yake wajen ganin cewa ya daga teburin wasanni sama. Gaga to wannan za mu iya cewa yana da masaniya da ido a bangarori da dama da zai iya ƙulla wata alaka tsakaninsu da wani hukumomi ko kuma in ce masana'antu ma da 'yan kasuwa wajen ganin cewa ya samar da ribar da ake buƙata a wannan ƙungiya ta ɓannin yadda za ta wato haɓaka tattalin arzikinta. A gani na, Malam Ashir, ba ma waya iya wannan ƙungiya ta Barau Maliya ba, a tarayyar Najeriya ƙungiyoyin da muke da su wa'inda suke wakiltar ƙasa, in dai za a samu irin su Abubakar Sadiq wa'inda za su iya samarwa da ƙungiya ta haɗa wato ɓangarori da dama, musamman haɗa hannu da hukumomi da kuma 'yan kasuwa, to shine abin da aka fi buƙata. To tabbas idan aka ɗau irin su wa'inda abin da suka sanya a gaba, to tabbas za a samu nasarar da ake buƙata.
To tabbas za a samu nasarar da ake buƙata. Fata alkhairi ga kafatanin ƙungiyar da 'yan wasanninta da ma'aikata, musamman Abubakar Sadiq, Jabir Hassan da sauran waɗanda ƙungiyar ta tabbatar da naɗe-naɗensu da za su ci gaba da taimaka mata a matakai daban-daban. Bari mu wuce zuwa matakin ƙasa, inda za mu kalli ƙungiyoyi musamman guda biyu daga arewacin Najeriya, guda biyu daga kudancin Najeriya. Yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nasarawa United da El Kanemi Warriors sun samu tikitin fafatawa a gasar Premier ta Najeriya mai daraja ta farko a sabuwar kaka mai zuwa shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Wannan na zuwa ne bayan da Nasarawa United ta doke Sporting Spring da ci 2-1 a wasan Super 8 na NNL da ke gudana a jihar Enugu. Su kuwa daga ɓangaren su, wanda musamman na batu akan Nasarawa din, ta samu nasara ne a wasanni uku na playoff din shiya arewacin Najeriya, Malam Nura. Haka zalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta El Kanemi Warriors ta samu wannan damar ne biyo bayan samun nasara a wasanni guda biyu, musamman doki Sokoto United da kuma Sporting Spring ɗin, inda kuma za su ci gaba da fafatawa a gasar su kuma mai daraja ta biyu waɗancan ƙungiyoyi da aka doke. Daga ɓangaren kudancin Najeriya kuwa akwai Binot Limit da kuma Ikorodu City, su ne suka samu tikitin wanda ya haɗa jimilla ƙungiyoyi kimanin guda huɗu da likafarsu ta ɗaga zuwa gaba. To mu kalli ƙungiyoyin daga da inda suka fito daga jihohinsu. Nasarawa United dai daga jihar Nasarawa, yayin da El Kanemi Warriors Borno State, sai kuma Binot Limited su kuma daga jihar Lagos ko, sai kuma Ikorodu City daga Ogun. Waɗannan su ne a ƙungiyoyi guda huɗu da suka likafarsu ta ɗaga. Me za ka ce kafin mu tafi gasar mai daraja ta farko?
To na farko gaskiya za mu jinjina. Kaga makon da ya wuce mun faɗa cewa kamar jihar Borno su Nasarawa ɗin duk ba wakilci a gasar Premier. Kaga da muka muna magana ma akan Barau ɗin nan cewa ba wakilci. To yanzu
Kaga ka lissafa, ko da yake mun lissafa jihohi, kaga akwai
lissafa jihohi da yawa, kaga irin su Kaduna, su Jigawa, su Borno, Bauchi, Nasarawa, kaga Adamawa, Taraba duk babu.
da Bauchi. Taraba.
To yanzu gashi Nasarawa sun dawo, El Kanemi sun dawo. Wannan abun farin ciki ne. Za a fafata da su a mai daraja ta ɗaya. Kuma El Kanemin nan gata tana cikin tsindin wasan dab da na ƙarshe a gasar cin kofin shugaban ƙasa tana ciki.
Cin kofin ƙalubale.
Kaga abun farin ciki ne cewa
Kaga in haka ne ma fannin wasanni, kaga hukumar wasan ƙwallon cricket ta tabbatar da jihar Borno a can za a je a yi sansani na 'yan wasan cricket na ƙasa.
Yawwa, to kaga irin waɗannan abubuwan ci gaba ne ƙwarai da gaske. Sannan ga wancan sababbin ƙungiyoyi, Beyond Limit daga Lagos, kaga su sababbi ne da za a ce sun dawo Premier. Ga Ikorodu City.
Wacce ita gaba ɗaya ma shekarar ta 2 da kafawa. Ita ma kamar irin tafiyar da Barau Maliya take yi. To Ashiru, ita ma kwatankwacin ta take. Gaba ɗaya ma shekarar ta 2 da kafawa. Ita
Kaga mutum yana cewa Barau wani surkulle ne ko wani abu, to
Yawwa, abinda dama ce in ka ce wannan gashi, to Ikorodu City ita ma shekarar ta 2 da kafa. Yanzu ga ta samu nasara ta hau wannan. Abinda muke faɗa kawai, in kai tsari mai kyau ne, shi harkar wasanni kullum yana so kai masa tsari mai kyau da zai taka ya bi. In dai ya samu tsari mai kyau, to zaka dinga ganin nasarori. Ka gane? Amma in dai wani zai shiga aikin wani, wani zai shiga, to za a samu matsala nan da can. So fatan alheri za ka yi, sannan kuma ƙungiyoyin da suka hau din sai kai musu fatan Allah ya sa su ɗore, tun daga sababbin ƙungiyoyi nan a ciki sun hau, kuma da alamun sun ma zauna a ciki. Ka gane? So a ce duk shekara ƙungiyoyin da suka hau suna iya zama, wasu sababbi ma su hau. Yanzu sababbi sun hau wanda ba su taɓa zuwa gasar ba. So muna fata a ce sun zauna kenan.
Ko yaya?
Kaga koya ne a ce su zauna, su ma su sanya gasar take. Wannan ci gaban matasa ne, ci gaban kasuwanci ne, kuma ci gaban league ɗin Najeriya ne.
To ci gaban league ɗin Najeriya ne. Bari mu shiga cikin su tsindim, inda aka fafata a wasa mako na 36 a gasar mai daraja ta farko ta shekarar 2023 zuwa shekarar 2024. Ta tabbata ƙungiyar ƙwallon kafa ta Heartland ta bi sahun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Gombe wajen fadawa ajin gajiyayyu, yayin da ajiyan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Abia Warriors har gidan Gombe ta je ta doke ta da ci 3-1, sai Akwa United ta doke Katsina da ci 3-1. Aka zalika an tashi wasa tsakanin Bendel Insurance da Rivers United, kuma Bendel Insurance din na da 2, Rivers na da 1, yayin da Enyimba suka raba maki tsakaninta da Bayelsa 1-1. Sai Kwara United ta ƙara yaga barakar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars, inda ta doke Pillars din da ci 2-0, yayin da wasa na a 'yan arewa ta tsakiya, batu akan Niger Tornadoes da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lobi. Niger ɗin ta samu nasara ci 3-2, yayin da Remo Stars ta doke Heartland da ci 4-1, wanda ta ƙara tabbatarwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Heartland ɗin ta faɗa ajin 'yan dagaji. Sporting Lagos na da 1, Plateau United na da 2, sai Shooting Star na da 1, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enugu Rangers na nema. Wannan yasa aka rage tazarar maki tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enugu Rangers a matakinta na ɗaya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Remo da kuma Enyimba. To mu je ga teburin wasan, inda Enugun ce a mataki na ɗaya bayan fafatawa a wasanni guda 36 ɗauke da maki 64, sai Remo Stars a mataki na biyu ɗauke da maki 62, Enyimba na uku maki 60, Shooting Star na huɗu maki 59, Plateau United na biyar maki 57, Lobi na shida maki 55, Bendel Insurance na bakwai maki 53, yayin da Katsina United na takwas maki 52, Rivers na tara maki 50, Kano Pillars na 10 maki 48, Kwara United na 11 maki 48, Niger Tornadoes na 12 maki 48, Abia Warriors na 13 maki 48, Akwa United na 14 maki 46, Sunshine Star na 15 maki 46, Bayelsa na 16 maki 44, Sporting Lagos na 17 maki 43, Doma na 18 maki 43, Heartland na 19 maki 35, yayin da Gombe United take mataki na 20 maki 25. Yanzu dai ya rage tsakanin Sporting Lagos, Doma, Bayelsa, Sunshine Star har ma da Akwa, duka za su iya bin sahohin, wato sahohin ƙungiyoyin can guda biyu wajen fadawa ajin yan dagaji. Maryam, a jiya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars, duk da sauye-sauye da muka dan gani musamman a matakin baya, yan wasan da yake kama raga an dan sassauya, amma dai sun ƙara shan kashi a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kwara United.
Ai zan iya cewa, Malam Ashiru, wannan gasar ma an riga an kammala ta, kawai sai dai a ce dan lokaci, to sauran bai fi dan kwanaki ba ko kuma wasanni guda nawa a kammala.
Wasa guda biyu.
Kaga bai fi wasa guda biyu a kammala ba, kaga kenan za mu iya kiranta ma da tana an riga an kammala. Ƙungiyoyin da suka riga suka faɗa, wayanda tsararru ake nema wayanda za su koma su wayannan ƙungiyoyin da za su Kaga akwai ƙungiyar da ka lissafo, Sporting Lagos.
Guda biyu ake
Kowa ya ga ƙoƙarin da Sporting Lagos ta yi a kakar da ta wuce, amma kuma a wannan kakar ta kasance ta gaza yin abin da ya kamata, gashi har ta dawo wannan matakin. To Malam Ashiru, ni a gani na wannan ƙungiyar ta Sporting Lagos din mai yiwuwa za ta yi wajen ganin cewa bata kai ga fada wannan matakin ba, domin kada wancan tayin da ta kafa a shekarar ta gabata ta ƙara ta zo ta kuma fada a wannan, kaga abin ba zai mata daɗi ba, kafin ta ƙara ɗagowa ta ƙara komawa gidan jiya wajen samun nasara abin zai mata wahala. Sannan idan muka da magana tawagar ƙungiyar ƙafa ta Kano Pillars, rashin nasara da suka ƙara yi da ci 2-0. Malam Ashiru, zan iya cewa Kano Pillars a yanzu ba za mu iya cewa ga wani abu kai tsaye ba, domin bayan kiraye-kirayen da aka yi ana tunanin laifin mai tsaron raga ne.
To gashi mai tsaron raga an samu sauye-sauye a kansu wajen ganin cewa an samu nasarar da ake buƙata, amma an gaza samu. Kaga kenan sai mu tsaya mu ga wani ƙungiyar kuma mai za ta iya, me za ta ƙara fitowa ta bayyana wa al'umma. Shin za ta gaya musu cewa wani sabon labari ne daban, ko kuma za ta dora akan cewar akwai laifi ko kuma wani dan wasan da ya ƙara yi ko kuskure makamancin wannan? Shi za mu jira mu ji wani irin furuci za ta yi akan wannan rashin nasara.
To Malam Nura, mu kalli kusan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enugu Rangers wanda take dab da lashe gasar nan, wanda wasanni ne guda biyu ya rage mata, wanda sai a ranar 15 za a ci gaba da fafata wasa mako na 37, yayin da a wannan rana ran Lahadi ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Enugu Rangers din za ta karɓi bakoncin Bendel Insurance da misalin ƙarfe 4.
suka rage
Idan kuwa muka je wasa na ƙarshe mako na 38 din, za ta kai wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Gombe United ziyara.
To ai dama shi yasa zan gaya ma gaskiya Ashiru, in ba tsananin kaddara ba, to Enugu ta samu nasara a wannan wasan. Kaga Gombe ta riga ta fada.
Faɗa.
Yawwa.
To ba za ta dama ruwa ba.
Ai ba wani dama ruwa da Gombe za ta yi. Kar ka manta Abia ta ji ta doke Gomben nan. Gashi jiya ma Wacici ta shiga an ta ƙara doke ta gida. So Eh, to Gombe gaskiya ina ganin cewa kamar maki ukun Enugu yana ne yana jiransa a hannun Gombe.
Abia.
So kuma Bendel Insurance a gida za su, ka gane? So ba su da haufi a nan. Tun ko kafin a zo nan ne aka ce za su karɓi bakuncin Bendel Insurance, gaskiya za su doke Bendel. Shi yasa nake ganin cewa wancan maki uku da aka riga aka ba Enugu, to ya tabbatar da cewa gaskiya Enugu Rangers ta lashe gasar a bana. Sai dai kawai a nemi kokuwar waɗannan mutanen da za su faɗa, wanda ni ina ganin cewa Sporting Lagos za ta koma gasa mai daraja ta biyu, Malam Ashiru. Jiya ina jin kusan har gidanta Plateau ta doke ta da ci 2-1. Yanzu kuma waje za ta kai ziyara. Kaga wannan abu ne mai hatsari. Ko da Har gidanta Plateau ta je Ta doke ta 2-1.
Har gidanta. 2-1.
So kaga wannan tikiti ne da ta bawa kanta, yankan wa kanta. Yanzu ziyara za ta kai.
Zuwa 'yan dagaji?
Eh, ai a zo a doke ka irin wannan har gida, wannan wani na ƙasa ne babba gaskiya. So yanzu ziyara za ta kai. To gaskiya ni ina ganin cewa Sporting da Doma, gaskiya Ashiru, a hasashe na da nake nan, ina ganin cewa za su koma wancan gasa. Kaga Doma ma yadda ta taso da karsashin ta kusan mataki na biyu na uku da ta fafata, amma wani tudu wani gangare yanzu ta koma can ƙarshe. Gaskiya zai wahala a ci Doma.
Ko rashin masu gidan rana ne.
Eh, watakila ai ba za mu sani kai tsaye cewa meye matsalar Doma ba. Ka gane, tunda ba ƙungiya ce ta gwamnati ba, ƙungiya ce ta wasu mutane daban. Amma dai gaskiya ni a hasashe na cewa Doma da Sporting Lagos za su fada. Sai dai addu'ar da za ka yi kuma yanda watakila mutanen Lagos cewa in Sporting Lagos ta tafi ga beyond limit, ita kuma ta hau.
Ta hau.
To kaga watakila ba a ce sun yi biyu babu ba.
To Kaga kullum maganar da muke faɗa a nan, samun ƙungiyoyin da yawa yana da amfani.
Yawwa, da yawa Suna nan. Yanzu misali ma mu ce Sporting ɗin ta tsallake, kuma ga beyond limit ta hau, kaga sun zama su biyu kenan. So kaga Lagos dai dole ba za ka ce ba kowa a Lagos ba. Ko Sporting ta tafi, dole Lagos wannan ta zo. Idan Doma ta tafi, Gombe ba kowa. Gombe ta riga ta tafi.
Ta riga ta
Doma ta tafi. Gombe mun ƙara samun nakasin nakasin.
Kaga shine nakasin rashin ƙungiyoyin da suke fafata Wato samun su Barau su je Premier wani abu ne.
Shine rashin ƙungiyoyi da yawa. Yawwa, to wannan wani abu ne, kungiyoyi da yawa suna zuwa, ka gane? Yanzu Doma tana tafiya, dole 'yan Gombe yanzu su zo su yi ta fata cewa Doma ta tsallake. Ya zama akwai duk da hamayya.
Duk da hamayyar da ke tsakanin
Ai wani lokacin kana aje hamayya an kaga cewa kai ba za ka kai labari ba. Ka gane? Ka zo ka goya ba cewa a yi haƙuri Doman ta tsallake. Ka gane? Yanzu Sporting Lagos na ga ko ta faɗa, beyond limit ta zo. Ogun da ba wata ƙungiya a Ogun. Yanzu ga Ikorodu City ta hau, kaga su ci gaba ne a wajen su yadda muke faɗa. So fatan da zamu yi kenan. Kano Pillars kuma dama mun riga mun faɗa cewa wasanninta guda biyu masu wahalan gaske ne. Zai wahala ta fita ta nemo maki. Yanzu gidan Plateau za ta kai wa ziyara. Plateau ta je ta ɗauko maki 3 a waje. Yanzu gidanta za a zo, abu ne mai wahala. Wannan coach ɗin nasu sunan shi yana da wahala. Mangat ko something wane ne.
Mangut.
Mangut. Sunan shi yana da wahala na ya
Ai, na dan san shi, na kalli yadda yake ba da atisaye na zauna a
To ka gani, to Plateau gaskiya zai wahala Pillars ta je gidan Plateau ta nemo maki 3. Sai dai kullum muna faɗa cewa Pillars tana da kyakkyawar dama guda ɗaya, shine wancan kofin na shugaban ƙasa. Duk damarta ta karkare ta tattara ƙarfinta gaba ɗaya a can. In ta lashe wancan, to duk wannan abin da ta yi a gasar Premier ba za a kalle shi ba. Wancan nasarar kawai cewa za ta tafi nahiyar Afirka.
Duk ya shafe wannan, domin abin da aka Abia Warriors.
Daidai gabar da ita ma Abia Warriors din Suna kusan mataki na ɗaya, Pillars na mataki na 10, Abia na 13, kusan makin su ɗaya, 48 8, wanda wannan makon ma nasara ita ta samu har gidan Gombe.
kaga Gombe ta samu. Yanzu ita a gida za ta je ta fafata da yaƙinin in ta samu nasara ta tsallako ta yo gaba. Ka gane, ta fi Pillars ɗin dama cewa ta tau.
Za ta tafi lafiya. Wanda a lafiya za a yi wasa ranar 20 ga wata.
To ka gani, to shi yasa Pillars muna cewa wannan da abubuwan da take, in ta lashe wancan kofin ta gama da shi, domin gasa ɗaya da za ta je ta fafata a Afirka, ta ɗan fafata wasan nan, za ta samu da kuɗin da a league ɗin Najeriya ma ba a bata shi ba gaba ɗaya. So wannan dama ce mai kyau ga Pillars, amma dai dama ta league ɗin Najeriya a yi wani abu, wannan ya ƙare. Dama sai dai a dinga ɗan sa 'yan ƙwallon da ba sa ɗanawa kuma a ce su su fafata, wanda Pillars ɗin kaga yanzu bana jin ma za ta dawo jihar Kano har ta fafata wasanninta, ba za ta dawo jihar Kano ba.
Da yiwuwar haka. To bari mu tsallaka zuwa mataki na nahiyar Turai, kuma kai tsaye mu kalli shirye-shiryen da ƙasashe, musamman ƙasar Jamus, take yi don karɓar bakoncin gasar cin kofin Euro ta shekarar 2024 daga gobe Juma'a, inda za a fara wasan kenan a filin wasa na Allianz Arena da ke Munich, filin wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich.
Gobe gaskiya.
To wasa ne tsakanin ƙasar Jamus ɗin da kuma ƙasar Scotland za a fafata, yayin da tuni ma aka fitar da alƙalin wasa Tofit, shine ɗan asalin ƙasar Faransa, shine zai alƙalanci wasan. Maryam, ya yake kallo shirye-shirye sun gama kammala yayin da ƙasar Jamus tabbatar da cewa ta samar da kimanin jami'an tsaro na 'yan sanda sama da 5,000 wanda za su kula da wasanni a filayen wasanni daban-daban har a karkare wannan gasa ta cin kofin Euro na manyan ƙasashe na nahiyar Turai da suka samu tikiti. A wannan makon dai mun kawo jerin manyan 'yan wasanni da ba za su fafata ba a gasar cin kofin Euro din sakamakon wasu ƙasashen su ba su samu tikiti ba, wasu kuma rauni, wasu kuma dakatarwa da makamancin haka.
je ba.
Amma kalli shirye-shirye, a gobe ne dai za a fara wannan gasa.
Wato ka san Malam Ashiru, idan ana maganar tsari to muna kallon waɗannan nahiyoyi, musamman nahiyar Turai, a nan tsari yake, domin muna kallon irin tsarin da suke amfani da shi. Yanzu nan ka lissafo iya jami'an tsaro wajen dubunnai aka zuba wajen ganin cewa komai ya tafi daidai ba tare da an samu tangarɗa ba. To tun anan, Malam Ashiru, zaka tabbatar da cewa duk wani shirye-shirye da ake buƙata sun riga ma sun gama kammala. Wasa kawai ya rage ranar da za a fara domin a zo a fara fafata wasanni. Saura abin da ya saura 'yan wasanni ko kuma in ce kungiyoyi da dama na ƙasashe da za su wakilta su yi dukkan abin da ya kamata wajen ganin cewa su da za su zo sun bi dokoki da ka'idoji, domin karya ka'ida ga wata ƙungiya ko wata kasa zai iya ja a cire ta daga gasar ko kuma a zabtare mata maki, wannan kuma zai iya ja mata nakasu wajen ganin cewa bata iya samar da mafarkin da take buƙata ba a wannan gasa ta zakaru ta nahiyar Turai, wato ta ƙasashe, wato cin kofin Euro 2024.
To a gobe ne, Malam Nura, da misalin ƙarfe 8 na dare wasa rukuni na A tsakanin ƙasar Jamus ɗin da kuma ƙasar Scotland. Ya kake kallon kamun ludayin Nagelsmann da zai karɓi bakoncin wannan gasa bayan mai riƙe da gasar, ina batu akan ƙasar Italiya, wancan kakar ita ce ta lashe, amma dai ga ƙasar Jamus, duba da a baya ba irin manyan 'yan wasanni, ba irin su Goretzka, ba irin su Emre Can da Borussia Dortmund, amma yanzu ya shiga cikin tawaga bayan wancan dan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ya samu rauni.
Ya fita. Ga irin su Serge Gnabry wanda duk ba za su So Nagelsmann yanzu ne zaka dan wasannin da ya fafata na sada zumunta ne, kamar na gwaji ne.
ba sa ciki.
To yanzu gasar Euro Yawwa, to yanzu na ƙarshe da Greece ko?
kusan ci 2-1. Girka.
Yawwa, to yanzu za ka yi masa alƙalanci, amma ina ganin cewa gasar ta ba shi dama mai kyau saboda a ƙasarsa za a fafata, a Jamus ɗin za a fafata. Wannan dama ce duk ƙasar da aka ce an kawo gasa.
Ka faɗa haka, ƙasar Jamus ɗin shekarar 2014 a gasar cin kofin duniya ba har ƙasar Brazil ta je a mataki na dab da na ƙarshe ma ta doke Brazil ɗin da kusan ci 7 ba ta ɗauki gasar.
Eh, ba ina gaya ma cewa lalle sai Jamus ɗin ta doke ba, amma duk wanda aka kawo gasa ƙasarsa gani yake cewa dama ce ta lashe. Ko su Brazil a wannan lokacin damar su cewa ba wanda ya isa ya zo gidansu ya lashe wannan kofin, ka gane? Kuma ko su wasu 'yan matsaloli suka samu a dab da wannan wasa, kamar fitar Thiago Silva, su Neymar Junior da suka fita a dab da wannan wasa, ai kaga shine ya taka rawa kaso 50 na yi musu wannan abin, ka gane? Amma Nagelsmann yanzu sabo ne, ya karɓi Bayern Munich, ya karɓi Jamus, ga kuma 'yan wasa irin su Toni Kroos da ya dawo da su, ga irin su Emre Can wanda mun ga ƙoƙarin sun fafata. Ina ganin cewa Germany tana da su Antonio Rudiger, duk suna nan. So Germany tana da duk wani Abin da ake cewa qualitative players.
Jonathan Tah.
Yawa, su Jonathan Tah na Leverkusen. To tana da duk wani kwari da za a ce za ta iya gogayya da kowace ƙasa dan a gidanta. Amma akwai irin su Faransa, akwai su irin su Italiya, akwai su irin su Ingila, wanda yawa su Sifaniya, ka gane, wanda a ni ban fiye ma kawo irin su Sifaniya ba gaskiya, saboda yanzu kamar ƙungiyar Sifaniya zaka ga 'yan wasanta da yawa an canja daga waɗanda aka sani, sababbi da yawa sun shigo. So dole yanzu sai ka ga wani bakon abu. Amma an ka ɗau irin su Croatia, sai Luka Modric, wanda kusan 11 su na farko da aka zaga bai fi mutum biyu uku suka fita ba. Irin su Faransa, su Ingila, wanda su Portugal, ka gane, wanda suke ganiyar ji da matasan 'yan wasanni, musamman irin su Ingila, su Portugal, ka gane, za a kai ruwa rana da su. Sai dai gaskiya ni bana kan cewa Germany za ta iya lashe wannan kofin. Inda ina kallon irin su Portugal, su Faransa, su Ingila za su shigo Jamus. Gaskiya Mala Ashiru, Germany dai kawai za su karɓi bakunci kuma za su fafata.
To za su karɓi bakunci kuma za su fafata. Da an karkare gasar, su kuma magoya bayan Madrid murna hakunne, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din ta fara shirin gabatar da sabon ɗan wasan ta Kylian Mbappe a gaban magoya bayanta a filin wasa na Santiago. Yanzu haka dai Mbappe ya dukufa wajen jagorantar ƙasar Faransa a gasar cin kofin Euro ɗin da za a fara a gobe. A wasu bayanai daga ƙungiyar ta Madrid na nuna cewa za a gabatar da Kylian Mbappe ne gaban magoya baya a ranar 16 ga watan Yuli, bayan kammala gasar cin kofin Euro da za a kammala a ranar 14, kwanaki 2 kenan a tsakani. Ana sa ran gabatar da Mbappe zai tara dubun dubatar magoya baya fiye da yadda ya tara a gabatar da ɗan wasa Cristiano Ronaldo, yayin da ake sa ran za a tara magoya baya sama da mutum 80,000. Su ne dai za su kalli yadda aka gabatar da ɗan wasa Kylian Mbappe kai tsaye, kamar yadda aka gabatar da ɗan wasa Cristiano Ronaldo a shekarar 2009. Maryam, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kwana 2 da kammala gasar cin kofin Euro za ta gabatar da ɗan wasa Kylian Mbappe, wanda ake ganin za a tara dubun dubatar magoya baya fiye da mutum 85,000.
Wato Malam Ashiru, wannan alƙalama na fiye da mutum 85,000 da kwatanta wanda suka fi na lokacin da aka gabatar da ɗan wasa Cristiano Ronaldo, ban yi mamakin sa ba, domin idan ka duba kusan yadda ɗan wasannin na yake da farin jini, musamman ga magoya bayan ƙungiyar lafa ta Real Madrid, za ka iya cewa idan ma aka samu ma wa'annan al'ummar da za a tara sun haura haka, ba abin mamaki bane ba, domin wato ɗan wasan yana da magoya ba. Sannan shi kansa Ronaldo ai ya fito ya yi furucin cewar yana yi bayan wato tawagar wato ɗan wasa Kylian Mbappe, sannan kuma ne masa fatan alkhairin shigowa wannan ƙungiya. Kuma shi kansa Mbappe ya bayyana cewa Ronaldo ne allon kwaikwayonsa. Kaga magoya bayan Ronaldo su kansa za su zo su tarbe shi, sannan kuma ga magoya bayansa, ga kuma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kaga kenan zan iya cewa magoya bayan koda sun faka ba abin mamaki bane ba, domin ɗan wasan ya cancanta kuma yana da magoya bayan da za su iya cika waɗannan guri.
Fagen zawarcin 'yan wasanni, za mu fara ne da masu horarwa. Malam Nura, mu kalli ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus ta bayyana sunan Thiago Motta a matsayin sabon mai horas da 'yan wasanta da zai maye gurbin Allegri, wanda ta sallama a watan da ya gabata. Motta mai kimanin shekaru 41 a duniya, a baya dai ya kasance mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna da take hamayya ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus ɗin. A kakar wasan da ta gabata ya jagoranci tawagar zuwa gasar cin kofin a Serie A, inda ya karkare a mataki na biyar. Kazalika a gasa kakar ta gabata ya jagoranci tawagar ƙasar, ko in ce ƙungiyar ta Bologna ta samu gasar zakaru ta nahiyar Turai, wanda shine karanta ta farko a tarihin rayuwar ƙungiyar. Tsohon ɗan wasan dan asalin ƙasar Italiya yana ɗaya daga cikin 'yan wasannin tawagar ƙasar da suka kai ta gasar zakaru ta nahiyar Turai a shekarar 2015, inda suka karkare a mataki na biyu. Juventus dai ta kammala kakar wasa da ta gabata a matsayi na uku a gasar Serie A da tazarar maki 23 tsakaninta da wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan da ta lashe gasar Serie A ta ƙasar Italiya. Kake kallon Thiago Motta yanzu matasan masu horarwa ake ta samu, Malam Nura?
Eh, kamar yadda muka faɗa ne cewa yanzu ƙungiyoyi da yawa sun gane cewa za ga manya-manyan ƙungiyoyi nan sun daina ɗaukar manya-manyan masu horaswa. Ka gane, ai za ka ga irin su Pochettino, irin su Zidane, duk suna nan a ƙasa. Amma za ga ƙungiyoyin nan suna zuwa su nemo ƙanana ƙananan masu horaswa wanda ba a sani ba su kawo su. Kwanan nan Bayern Munich ta ɗau Vincent Kompany, kwanan nan Chelsea ta ɗau Enzo Maresca, ka gane? Ga AC Milan da ake tawanta ta da De Zerbi da waye, yanzu tana ta ɗauko Fonseca, ka gane, tsohon coach ɗin su Lyon, ka gane, za ta kawo. So yanzu Matasan masu horarwa kuma sababbin fuska da suka shigo nahiyar Turai, ka gane, manyan ƙungiyoyi sun gano cewa kamar asara ce ka ɗauko babban mai horarwa kuma ka bashi maƙudan kuɗi, daga ƙarshe ba a samu abin da ake so ba. Ai duk gasu nan irin su Pochettino ɗin a Chelsea an kashe kuɗin, ga irin su Tuchel da an kashe maƙudan kuɗin da Bayern ma bata taɓa kashe kuɗin da ya haura fan miliyan 100 ba.
Karya tarihinta. Gaskiya ne.
Amma gashi daga ƙarshe ba abin da aka samu. Ka gane, su wannan ya ta'allaka sai ƙungiyoyin suka gane cewa gwara su dinga ɗauko yaran masu horarwa wanda ba a ma san su ba, wataƙila a samu abin da ake so. Sannan Thiago Motta ɗan Italy ne, ya san gasar Serie A ciki da bai, ya fafata Inter Milan.
To an yi da Pirlo ba, kuna ana ta cewa ya san gasa kuma Pirlo ya zo ya kasa kataɓus.
Eh, ya danganta. Ya danganta da irin salon mai horarwa, ka gane, da irin salon ƙungiya. Thiago Motta ga irin salonsa, ya zo ya fafata a Bologna. Wataƙila Juventus sai suka gane cewa irin wancan salon idan ya yi mana, mu da mun fi Bologna 'yan wasa da yawa, idan ya yi mana wannan salon wataƙila mu za mu samu nasara. Ka gane, ai Bayern Munich ba ma kawo Vincent Kompany a wanda za su ɗauka, amma wataƙila salinsa zai daidai da nasu, sai suka ce bari su kawo shi. Haka Chelsea mun ta magana cewa Tuchel zai dawo ko Potter ko De Zerbi ko Lampard waye, amma daga ƙarshe sai muka ji Enzo Maresca ya shigo. Kowace waya tana kallon wani irin salo, wancan salon da yake damu ya zo a muna da 'yan wasa da zai fi, ka gane. So ni ina ganin cewa Thiago Motta ya san Juventus, ya fafata abokan hamayyar su ne tunda ya fafata Inter Milan kafin ya bari ya tafi PSG. Ina ganin kamar zai suiting, zai dace da ƙungiyar ta Juventus. Kuma ina ganin a 'yan wasan Juventus take da shi, Thiago Motta zai taka rawar gani ƙwarai da gaske.
To mu dawo ƙasar Ingila, inda za mu kalli ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Erik ten Hag zai ci gaba da horar da 'yan wasan Manchester United bayan da shugabannin gudanarwar ƙungiyar suka yi wani zama na musamman don tattauna makomar da kuma wanda zai ci gaba da aikin horar da Manchester United. Bayanai na nuna cewa yanzu haka ana ci gaba tattaunawa da wakilan Erik ten Hag, wanda ke gab da shiga kwantiraginsa na ƙarshe a ƙungiyar. A baya dai an yi ta raɗe-raɗin Thomas Tuchel zai dawo ya ci gaba da horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, da suka haɗar har ma da irin su Mauricio Pochettino wanda ya bar aiki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, da kuma wato Graham Potter, Thomas Frank, Roberto De Zerbi, duk an yi hasashen za su iya karɓar aikin horar da Manchester United, amma dai an ce Erik ten Hag yanzu shi ne zai ci gaba da aikin horar da Manchester United har zuwa ƙarshen kaka wadda kwantiraginsa zai ƙare.
Hakan ya faru ne, Malam Ashiru, bisa lashe gasar ƙalubale da ya ta ƙasar Ingila. Wannan shine yasa aka ƙara tabbatarwa da ɗan wasa, wato mai horarwa yaron ta nan, zai iya ci gaba da zama a tawa ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United. Abinda na hanga kenan, Malam Ashiru, domin ƙoƙarin da ya a wancan fage ana ganin bai samu nasarar da ake buƙata ba a gasar Premier. Ya gaza samarwa da ƙungiyar daidaiton da take buƙata a gasar Premier ta ƙasar Ingila, amma kuma gashi a fage na wasan cin kofin ƙalubale ya iya samun nasara. Ni a gani na wannan ne yasa aka tabbatar masa da cewa zai ci gaba da jagoranta, amma fa idan aka fara kakar wasa ta baɗi tafiya ta nisa, in dai har bai dora akan fagen samun nasara ba a gasar Premier, to akwai yiwuwar a iya cika masa wannan da iska wajen ganin cewa sun kawo wanda zai mai gurbin sa.
Ta wajen ganin sun kawo wanda zai mai gurbin sa, Nura, ban san yadda za ka kalli Erik ten Hag a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba zuwa ƙarshen kaka, zai iya kaiwa ne ko kuma dai yaya?
Gaskiya ni na so a ce ya tafi Ajax ɗinsa da suke jiransa suna neman sa, amma inda ya ci gaba a Manchester, musamman waɗannan 'yan wasan suna nan, su Martinez, su Shaw, su Malacia, ka gane, wanda suna ɗaya daga cikin wanda suka taka rawa wajen rashin ƙoƙarinsa saboda dogon rauni da suke tafiya 'yan wasa. Wannan raunin ya taka rawa wajen rashin ganin ƙoƙarin Erik ten Hag a Manchester, ka gane. Sannan shi kuma yana da matsala ta kansa. Yanzu zai wahala Jadon Sancho da Mason Greenwood su dawo Manchester saboda matsalar da suke tare da ita, ka gane. Amma dai ni ina ganin cewa idan Ten Hag ya zauna a Manchester United, zai wahala a karkare kakan nan da shi ba sallame shi ba gaskiya. Da wahala Ten Hag ya iya bawa Manchester abin da suke so gaskiya. Ya ga yanzu Manchester za su je gasar Europa League. Ten Hag yana Manchester United bare ya fafata, duk da kama abin da Maryam ta faɗa cewa doke Manchester City ya samu nasara, gaskiya ne ya taka rawa wajen tabbatar da shi din cewa kamar an kawo wani mai horaswa. Kuma yanzu Manchester za ku ɗauka, sai dai ku ɗauki irin su Roberto De Zerbi ɗin, wanda in ka kawo ni a wajena ba su kai Ten Hag ba, ka gane. Duk da Ten Hag average ne, matsakaici ne, amma ya fi su Roberto De Zerbi, wanda ba wani abu kuka Samu nasara a duniya da za a ce ga abin da kuka yi ba. Kawai wata ƙungiya kuka zo da irin salon ku kuma salon yayi, amma ƙungiyar ba wani rawa ta taka na a zo a gani ba. Gaskiya ni ina ganin cewa idan Ten Hag ya zauna a Manchester United, zai yi wahala ƙarshen kaka ta rufa ba a sallami Erik Ten Hag ba.
Ƙarshen kaka ta rufa ba a sallami Erik Ten Hag ba. Mu je ga fage na wato zawarcin 'yan wasannin. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich na shirin zawarcin ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da take fafatawa a gasar Premier ta ƙasar Ingila, Joe Gomez, mai kimanin shekaru 27 a duniya. Ita kuwa Chelsea na tunanin sake sabon kwantiragin ɗan wasanta na tsakiya ɗan asalin ƙasar Ingila, Conor Gallagher, mai kimanin shekaru 24, wanda ƙungiyoyin Aston Villa da Tottenham ke ci gaba da zawarci. Mu je ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan na tattaunawa da Aston Villa kan ɗan wasan bayan Poland kenan Matty Cash, mai kimanin shekaru 26, sai dai farashin ɗan wasan ka iya kaiwa euro miliyan 30 idan har ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan na son ɗaukar ɗan wasan. Mu je ga wakilan ɗan wasan tsakiya na Aston Villa, Douglas Luiz, mai kimanin shekaru 22, ya tuntuɓi daraktan wasanni na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, Deco, yayin da ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil ke shirin wato zawarci daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. A nan kuma mai tsaron raga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, Alisson Becker, mai kimanin shekaru 31 a duniya, ya ƙi amincewa da damar komawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr ta ƙasar Saudiya. A gefe guda ma ɗan wasa Rudiger ya yi watsi da tayin da yake samu daga ƙungiyoyin na can ƙasar Saudiya. Wai yaya ne wasu 'yan wasanni na tafiya, wasu kuma na ci gaba da yin watsi da tayin da ƙungiyoyin na ƙasar Saudiya suke musu duk da kuɗaɗen da suke cewa za su ba su, Malam Nura?
To ai Malam Ashiru, yanayi ne. Yawanci idan ka tafi wannan fa abin da ake cewa kariyar ka ta ƙwallon ƙafa ta tsaya in ka tafi. Za dai ka je ka samu kuɗi ne. Amma yanayin suna a duniya da yin wasu abubuwa na fice, ka gane, duniya ba za ta kalli wannan ba, za ta yi recognizing ɗinka cewa kana ƙoƙari a duniya ba.
Ta yi la'akari da shi ba.
Yawwa, saboda a wani mataki kake a can gefe daban, a wata gasa wanda
Amma kuma gashi dan wasa Cristiano Ronaldo kullum labaransa na fitowa yana kafa sabbin tarihi a ƙungiyarsa.
Eh, saboda shi Cristiano Ronaldo ne, shi yasa, ka gane.
Shi ba dan wasa bane?
Shi dan wasa ne, amma a duniyar ƙwallon ƙafa in ka ce Cristiano Ronaldo, Messi, ko Najeriya suka zo kullum sai an yi labarinsu, ka gane?
Ko Premier.
Yawwa, ko ina suka zo a duniya kullum sai an yi labarinsu. Shi yasa na ce ma saboda shi ɗin Cristiano Ronaldo Ka gane?
Da ka ga Messi ma a can Inter Miami.
Yawwa, kullum shi ma labarinsa za a yi.
ta kawo
Amma Messi ya dawo nahiyar Turai, Cristiano Ronaldo ya dawo nahiyar Turai, ka gani wata jarida ko an gama kaka za a ce ma ga wani abu da Cristiano ya zama kamar yadda zama a Saudiya. Ai kalubalen ba iri ɗaya bane, Malam Ashiru. Ka gane? Wahalhalun nahiyar Turai da kalubalen da wasanni da ake fafatawa ba irinsa bane. Ronaldo kana shekara 38 zuwa da tara, ba za ka iya zuwa nahiyar Turai ka ce ka sami irin wannan nasarorin.
Su dai sun dace da shekarun suka ja
Yawwa, suka tsallaka can. A can ne yanzu zai ci gaba, sunansa zai ci gaba, kuma kwalakwalai da yake jifa na tarihi zai ci gaba saboda ba challenge abin da ake faɗa. Yawwa, amma za ga irin sa Henderson, ai sun je suka baro. Ga sai Otavio suna magana za su dawo nahiyar Turai. Ga sai Benzema, kwanaki ya sa'in sa da aka yi da shi ma zai dawo.
Shi kaga wancan dan wasan da ya koma Ajax na Liverpool, Henderson, kaga da abokinsa Fabinho akwai batutuwa irin na al'ada da sauran yanayin rashin jin daɗi da suke zama a ƙasar Saudiya.
Henderson. To, ka gani. To shine da yawa in ka je Saudiya akwai abubuwa da yawa wanda baka saba da su a nahiyar Turai ba, kuma kar ka manta cewa akwai dokoki da yawa.
Duk da ma yanzu an ɗan sassauta akan 'yan wasa.
Yawwa, an ɗan sassauta saboda 'yan wasan suna zuwa, amma duk da haka akwai wasu abubuwa da ka saba yi a nahiyar Turai wanda in ka je can fa ba za ka yi ba, ka gane? Ba za ka yi irin waɗannan abubuwan. So wannan yana ka 'yan wasa na ƙasa gaskiya. Sannan kuma shekarun mutum ba su kai ya je can ba. In ya je can ɗin watakila yana marmari, sai ya ga can ɗin ashe ba yadda yake zata ba ne. So gwari ya zauna a nahiyar Turai kariyarsa ta ƙwallon ƙafa. Yanzu ka ce Antonio Rudiger ya tafi ƙasar Saudiya, ai ka kashe masa kariyarsa ta ƙwallon ƙafa. Ka gane, yana Real Madrid ka ce ya tashi ya tafi, wanda nan da shekara 4, 5 Antonio Rudiger zai iya ci gaba da fafata ƙwallo kuma ya ƙoƙari.
To anan kuma Nico Williams, a ɗan uwa ga Williams na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao, ya ce Wato Inaki wannan aka yana jin farin ciki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, kuma baya shi da burin barin ƙungiyar a kaka mai zuwa, musamman ta da yake samu daga wasu ƙungiyoyi a gasar Premier ta ƙasar Ingila. Mu je ga ɗan wasa Mason Greenwood na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wanda ya zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe da fafata a gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, wanda ya ce zai bayyana matsayarsa nan da 'yan makonni. Shin zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ne ko kuma zai tafi ƙungiyoyin da suke labubarsa, musamman daga mataki na nahiyar Turai? Wannan su ne manyan labarai kenan daga fagen zawarcin 'yan wasanni, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ɗin ta amince cewar za ta iya biyan euro miliyan 30 ɗin akan ɗan wasa Cash na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, da Aston Villa ɗin ta ce ɗan wasan sai farashinsa ya kai, yayin da Arsenal kuma take zawarcin mai tsaron raga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a mataki na biyu. Ina batu akan ɗan wasa Lunin kenan, ɗan asalin ƙasar Ukraine. To ba mu sani ba wancan ɗan wasa ko zai bi abokinsa Martin Odegaard zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ne ko kuma zai ci gaba da jira a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Malam Nura. Yayin da batutuwa dai ga kuma lokaci, Maryam, kalli labari ɗaya sai mu ba masu raro dama.
Wato Malam Ashiru, labaran duka sun ja hankali, sai dai mu ce mu je kai tsaye ga masu sauraro.
Na'am, to akwai sakonnin da suke ta turowa musamman a shafinmu na Facebook kan Guarantee Radio 94.7, sai a sanya Kano a gaba. Akwai Tasi mai Barcelona dan Madanho, na ga sakonsa kai tsaye ya shigo, kuma muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske, yayin da Hamidan Hamisu shi ma ya turo da sako, sai Umar Gaye dangin Minjibir, muna matuƙar godiya da wannan sako da aka turo. Sa'idu Maye Mane Yar Gaya ya ce fata alkhairi a gare ku da abokan aiki, daga Sa'idu Mane Yar Gaya mai Liverpool. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan sako daga.